Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na mu sha dariya. Wasu samari guda biyu Wasu samari biyu, Habu da Salisu, na tafiya a kan hanya, sai suka zo wucewa ta gaban wani gida mai bene. Wata kyakkyawar budurwa ta leƙo daga windo tana musu murmushi. Habu: "Kai Salisu, dubi wata kyakkyawar yarinya can tana mana murmushi." Salisu: "Hmm, ƙyale ta kawai, zo mu tafi." Har sun yi gaba sai Habu ya ƙara waigowa. Sai ta yi masa alamun zo da hannu. Habu: "Salisu, tana kira na fa." Salisu: "Ƙyale ta, na ce zo mu tafi." Habu: "Kai ko anya ba baƙin ciki kake min ba? Gaskiya sai na je." Sai Habu ya nufi gidan su yarinya, ta shigar da shi falo suka gaisa, ta kawo masa abinci da abin sha. Kafin ya fara cin komai suka ji mota ta tsaya. Budurwa ta leƙo ta windo ta ce, "Ga mijina ya dawo." Habu ya tashi a tsorace yana neman hanyar fita, sai yarinya ta ce, "Zo ka ga, ɗauki kayan nan ka fara guga, in ya shigo zan ce mai guga ne na kira." Habu ya kwashi tulin kaya ya ci gaba da guga. Ya kwashe ranar gaba ɗaya yana guga, kaya sun ƙi ƙarewa kuma mijin bai fita ba. Da safe sai Habu da Salisu suka haɗu a hanya. Habu: "Salisu, ka san jiya wuni na yi ina guga a gidan su yarinyar nan kuwa?" Salisu: "Ba na ce ma kar ka je ba, duk kayan nan da ka gani ni na wanke su shekaran." Farfesa mai hikima. Wasu ɗaliban jami'a ne suka tafi night club suka yi abin nan da ake kira till dawn, kuma sun san suna da jarabawa washegari, ga shi kuma ba su yi karatu ba, saboda haka suka shirya yi wa Farfesa ƙarya, sai suka sanya kaya masu datti kuma suka ɓata jikinsu da baƙin mai. Da suka je ofis ɗin Farfesa sai suka ce masa jiya da daddare sun je bikin abokinsu a wani ƙauye mai nisa, a kan hanyarsu ta dawowa suka yi faci, shi ne suka turo mota sai yanzu suka dawo, saboda haka suna neman Farfesa ya yi musu afuwa su ɗan dawo hayyacinsu kafin su zana exam ɗin. Farfesa ya ji haka sai ya tausaya musu ya ce su dawo nan da kwana 3. Bayan kwana 3 suka dawo, Farfesa ya ce da su, tun da dai wannan jarabawa ce ta musamman, kowane ɗaya daga cikin su huɗun nan za a sa shi a aji daban-daban, ba za a haɗa su ba. Da yake sun yi karatu sosai kuma sun shirya, ba su damu ba, suka ce sun yarda. Jarabawar dai tana da kimanin maki 100 kuma ta ƙunshi tambayoyi guda 5, amma da sharaɗi idan ɗaya daga cikinsu ya amsa ba daidai ba, to dukkansu su huɗun za su samu zero mark. Tambaya ta ɗaya, rubuta sunanka da lambarka, 20 point. Tambaya ta biyu, ya sunan ango da amarya da kuka je bikinsu? 30 mark. Tambaya ta uku, wace irin mota kuke tuƙawa? 20 mark. Tambaya ta huɗu, waye a cikinku direban motar? 15 point. Tambaya ta biyar, tayar wane ɓangare ne ta yi faci? 15 mark. In kai ne ko ke ce a cikin waɗannan, to ya za ki ko ya za ka yi? Amsa ta rage ga mai sauraro. Iro mai shayi. Wani mai suna Iro mai shayi ne ba ya dawowa gida sai misalin ƙarfe 1 na dare. Wata rana ya dawo sai ya ji ana ta gardama a wani lungu, ya laɓe don ganin masu gardama a wannan dare. Sai ya ga mutum uku ne. Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Na fi ku sauri," sai sauran biyun suka ce, "A'a." Sai ya ce, "To a yi rige-rige zuwa bangon duniya." Can ya ji shiru kamar minti 3, sai ya ji an ce, "Ni ne na ɗaya." Ɗayan ya ce, "Ni ne na biyu." Sai ɗayan ya ce, "Ni ne ya kamata in yi na farko, amma saboda tuntuɓe da na yi da dutsen Uhudu ne ya sa na yi na ƙarshe." Iro mai shayi na laɓe kwatsam sai ya ji an ce, "To a yi rige-rigen taɓa kan mai shayi," sai kawai ya saki zawo a wando. Ka ga ta kanka, Iro mai shayi. Idan wannan ne karonku na farko, kar ku manta da danna min subscribe, kar ku manta da danna min ƙararrawar sanarwa ta yadda za a riƙa sanar da ku labarai na nishaɗi da shan dariya a wannan channel mai suna Hafsat TV. Na gode.